اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كله ما استعاذك منه نبيك وحبيبك وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'du, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake da kowa yake da komi, da ya ba mu ikon zuwa wannan bagire a karo na biyu a kan wannan zama domin gabatar da wa'azi na addinin musulunci zuwa ga 'yan uwa musulmi. Muna neman jagorancin Allah mana muwafaka dangance da faɗin gaskiya da kuma ikon aiki da ita. Bugu da ƙari muna fatar Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu. Ɗoriya akan wannan, Allah ya shigar da mu aljannal firdaus. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yau muna ranar Juma'a, 19 ko 20 ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1436, wanda watakila za a iya yin daidai ga 8 ga watan Mayu miladiyar Isa ɗan Maryam shekara ta 2015. Ci gaba da tattauna maudu'in da muka yi matake da suna Le Distingué des Élus, wanda fassara ta da Hausa shine zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, mafifici tankaɗaɗɗe, wanda sai da aka tankaɗa, aka rairaye, aka bakace, aka tsame, aka tsamo daga cikin zaɓaɓɓu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qaulullahi ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratun subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa rabbuka, Allah wanda yake renanka, ya khluqu ma yasha'u, shi ke halitta abin da ya ga dama ya halitta, wa yakhtaru, ya kuma zaɓi abin da yake so daga cikin jinsin abin da ya halitta, ya ba shi matsayi da fifiko kamar yadda shi Allah yake so. Na ce, idan na ce zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, ba na nihin idan Allah ya baka kuɗi ka ce Allah ya zaɓe ka daga cikin al'umma, ko ya baka mulki ka ce kai Allah ya zaɓa, ba irin wannan zaɓin nake nihi ba.
Saboda ina magana ne akan zaɓin da ke da garantin samun yarda da kusanci a wurin Allah. Zaɓi da ke nuna fifiko na daraja da mutunci da lamincewa a wurin Allah, ina nufin zaɓi irin na annabta. Ubangiji subhanahu wata'ala na ba da mulki ko dukiya ga mutum wanda yake wawa ɓaro mara wayo. Allah na ba da mulki da dukiya ga baƙauye wanda bai waye ba. Za ka ga ya ɗibga ma baƙauye kuɗi ya kasa kashe su, sai dai ya ƙilga ya watsa masu miyau ya sa buhu da leda ya ɗaure ya aji. Zai iya ɗaukar mulki ya ba mutunan da ba ya da wayo, mai girman kai, mai rena mutane, kaga an ba wawa mulki. Ina nufin zaɓaɓɓe ta hanyar annabtaka, wadda gwaninta ba ta baka annabta, dubaru baya sa a samu annabta, kuɗi ko mulki ko ƙuri'a ko majorite ba ta ba da annabta. Asambile ba ta ba da annabta. Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yaktaru. Ma kana lahumul khiyaratun. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Muka ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabawa guda 25 a cikin Alƙur'ani. Daga cikin 25 ya sake ɗaukar wasu guda biyar ya fifita su a cikin waɗancan 20 ɗin. Shi ne Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Dalili ƙauluhu ta'ala da ya ce, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul," min imma ta zamanto li bayanil jinsi ko kuma min ta zamanto tab'idiyya. To za ta iya zamantowa tab'idiyya saboda adaful khasin ne aka yi alal am. Da kaji ko adaful khasu alal am yufidu anna lil khas ziyadatan lil fadl bi qaulillahi subhanahu wa ta'ala. Allah da kansa ya ce, "Walaqad akazna misaqan nabiyina, walaqad akazna misaqan nabiyina." Ko da ke mun ƙara kaiwa a wannan wuraren, ina tafiya a rugurguje don kan ɓata lokaci don kan karatun da ya gabata. Da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki waɗannan biyar daga cikinsu, muka ce sai ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin guda biyar ɗin nan, ya fifita shi akan kowa, ya fifita shi akan komi, saboda shi da kanshi Allah ya ce, "Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa bin Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus." Manzannin nan Allah ya yi su, yana son su, amma a cikin suratul Isra'i in mun bar Bakara cewa yi, "Wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din wa ataina Dauda zabura," kamar yadda ya hidi a wata ayar, "Wa laqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma faqala alhamdulillahi allazi faddalna ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Don haka manzannin nan gaba ɗaya Allah ya ce akwai fifiko a tsakaninsu, ko a ministrori sunansu ministir, amma wani sai a ce mashi ministir d'État, shi kuma gudan sai a ce mashi ministir tututukur. A cikin asambile, dukka wanda ke cikin asambile sunan shi député, a cikin député ma akwai wani, akwai wanda ba wani ba. Don haka a annabawan annabawan a annabawan ma akwai annabawa. Wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mafifici ne, Allah ne ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, ya fifita shi. Tun da aka kawo duniya har a tada ta ba za a yi mai daraja irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka da Allah ya ce, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru," sai ce ma kana lahumul khiyaratun. Al khiyaratun ismun ne min al ikhtiyari wanda ya qumu maqamal masdar, ko kuma al khiyaratun ismun ne lil muktari, kama yuqalu Muhammadu khiyaratun ne min khalqillahi, shine mafifici, mafi zaɓuwa daga cikin halittun Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qaulullahi ta'ala, Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. Nazalat hadhihi al-ayatu al-karima jawaban lil mushrikina hina qalu لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. A wata sura cewa suka yi a unzila alaihi dhikiru min bainina, dan me za a fifita annabi shi kadai a bashi annabta, mu da kuɗi, mu da asali, mu da daraja? Kamar Allah ya tambaye su ya ce yowa kuke so a ba? Qauluhum a unzila alayhi dhikru min bainina, duk cikin ma'arasa wanda za a zaɓa a ba annabta sai Muhammadu. Kai ka ce kamar Allah ya ce wa kuke so, sai suka ce laula unzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azimin, dan mi ba a ba mutane ɗayan biyu ba wannan qur'ani daga cikin mayya-mayyan garuruwa? Yuridu suna nihin ya'ani alwalid bin Mughira min Makka aw Urwat bin Mas'ud as-Saqafi min Ta'if, ɗayan biyu ne. Sai Allah ya maida masu magana ya ce inna Allah ta'ala la yab'asu rusulan bi ikhtiyarihim, a'a, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaqtaru, ahum yaqsimuna rahmatu rabbika, a wata ayar am indahum khaza'in rahmatu rabbika, a wata ayar balillahu yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, a wata ayar sai Ubangiji ce Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas, a wata ayar ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Afala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda yayi halitta ba shi yafi kowa sanin wanda ya cancanci ya ba matsayi ba. Allah shi yayi halitta, shi yafi dacewa da wanda ya kamata ya ba matsayi. Don haka wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. A nan wurin sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da ya tashi zaɓarsa sai ya zaɓe shi da asali mai kyawu, kamar yadda annabi da kansa yake cewa inna Allah astafa min walad Ibrahim Isma'ila, summa astafa min bani Isra'ila bani Kinana, summa astafa min bani Kinana ta Quraishan, summa astafa bani Hashim min Quraish, summa astafani min bani Hashim. Fa huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bin Abdullah wa Abdullah bin Abdul Muttalib wa Abdul Muttalib bin Hashim wa Hashim min Quraish wa Quraish min al-Arab wal Arab min turyat Isma'ila wa Isma'ila bin Ibrahim wa Ibrahim Khalilullah. Dan haka annabi da kansa ya ce ana sayyidu waladu Adam da inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alimun. Don haka salsalar annabi tun daga farko har ƙarshen ta fami ne noble, fami ne na daraja, fami ne na babban gida. Allah ya zaɓin mana annabi daga nasaba mafi daraja da nasaba mafi daraja da mutunci da kuma sarkai mafi kima da daraja a idanun kowa a duniya. Don haka Allah bai sanya gurɓatattan fami ba a cikin salsalar manzo sallallahu alaihi wasallama. Kun san kamar yanda aka hayi Annabi Isa da asali mai kyau, uwayensa tsarkakakki, kakanninsu masu tsarki. Wa izqalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Sai da aka fifita ta, aka ɗaukaka ta, aka tsarkake ta, aka tankaɗe ta, aka reraye ta, kannan aka ce ta yi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba a bar uwayensu ba suka yi rawan ɓarkesu ba, suka yi rawan gonjo ba, suka yi kwasa-kwasa da yage-yage da cakuɗa da annabawa na da martaba da asali na uwaye da kakanni. Don haka wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktaru. Uwayensu ba 'yan babule ba ne ba, uwayensu ba mashaya ba ne ba, kakanninsu ba 'yan bori ba ne, kakanni ne na daraja da mutunci, wanda in aka ce wani ubansa ne zai ji daɗi, wance uwarsa ce za su daɗi. Shi yasa lamma sa'ala Hirqallu malikar Roma Aba Sufyan عن صفة النبي صلى الله عليه وسلم عن تلك الأصلة قال كيف كان نسبه فيكم؟ قال هو فينا ذو نسب. Yace كذلك الرسل تبعث في أنساب قومها. Lokacin nan shi a can Rum, sarkin Rum Bai musulunta ba. Da ya tambayi Abu Sufyan daga Makka ya taho yankin Siri, yake tambaya ta ya ce, kai, wannan annabin da aka ce ya hito daga Makka, yaya dangantaka shi take cikin ku? Ya ce mutum ne ɗan dangi mafi ɗaukakuwa daga cikin wato jara'a mafi daraja. Sai wannan sarki a matsayin shi na kahiri ya ce haka nan ne, Allah bai taɓa aiko annabi ba sai cikin fami mai daraja. Allah ka haɗa mu da fami mai daraja. Allah ka ɗaukaka famin kowa daga cikinmu gaba ɗayan mu. Allah ka sanya albarka a cikin gidajenmu. Don haka ƙaunin lahi ta'ala, in ka dibi ma aya cikin Qur'ani da Allah ke cewa laqad ja'akum rasulun, sai ce min anfusikum bidammin, a wata ƙira'a bil fatahi, min anfusikum ko min anfasikum. Idan ka karanta min anfusikum bidammin, sai zamanto ai ta'rifunahu wa tatahaqqaquna makanahu wa ta'rifuna sidqahu wa amanatahu fala tattahimunahu bil kadhibi likawnihi minkum. Kenan kun san shi, kun san asalinsa, kun san daraja tai, kun san mutuncin shi. Kine in ka fassara min anfusikum. Idan ka karanta da ƙira'a wadda take shaza, wannan ƙira'a wadda take ta jamhur shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Amma ƙira'a shaza, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Idan ka karanta min anfasikum, sai zamanto haƙiƙan ya kai gayatan ne fil madai, cewa Allah ya aiko maku annabi wanda annabin nan ya zo daga cikin zuri'a wadda tafi zuri'a kowa daraja da ɗaukaka. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam annabin girma ne, annabin daraja ne, ga yanan ya zo. Inna za ka gane wa rabbuka tabbas ya khluqu ma yasha'u wa yaqtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. Daga sunan annabi, duk duniya babu mai suna mai daɗi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka ba a taɓa mutum ba mai sunan da ke da ma'ana da daɗi kamar irin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san sunan shi? Kun san sunan shi? Masunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa Muhammadu ba sai daga gare shi ba. Amma ka ganin ƙasashen kudu sai aka koya, shi wanda ke can ba su kaga sunan shi Muhammadu, wanda ya sauka baya su ma sunan shi Muhammadu, ko ba ka ba ne ba? To Muhammadun ka gani, wa'anda suka haihe su sun gano sunan na da daraja da kima, babu kamata da suka haihiyan sai suka sa masu Muhammadu, wanda kai yanzu sai kake ganin wannan sunan irin na da ne, babu kamata. A inna Allah ta'ala, wallahi ba hazar bace ba, iktara lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ismu Muhammadun fa huwa mahmudun inda Allah ta'ala. Muhammadun suna ne yashtamilu ala sana'i wal hamdu, suna ne da ke ɗauke da yabo. Mahamudin ne shi inda Allah ta'ala, wa huwa mahamudin inda mala'ikatin Allah ta'ala, wa huwa mahamudin inda ikwanihi mursalina, kai wa huwa mahamudin inda kulli zi aqalin. Koma wane ne, dole kai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu, wallahi ku ba shi haƙƙin shi. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku ba shi haƙƙin shi, sai ku samu lada mai ɗumbin yawa da kusanci wurin Allah. Duk mai sa Allah yarda da shi ya riƙa ma annabi hada. Ka bi shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka so shi, sai Allah ya so ka. Ka ƙi shi, ka haɗu da hushin Ubangiji. Saboda zaɓaɓɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu awwalan kaga hamidan ne, yaqumu bil hamdi was sana'i, fa huwa mahmudun ay yahmaduhu al hamiduna, fa huwa hammadun ay kasirul hamdi la yakadu an yatawaqqafa anhu, wa huwa ahmadun, ahmadun ay kasirul hamdu min ghairihi. Muhammadu, Hamadun, Mahamudun, Ahmadu. Dan yana da suna da yawa, zaka iya ce mashi alhashir allazi yuhsharu la wa yuhsharu nasa, wato yuhsharu nasa ala qadmayya. Yana ce sunansa al-aqif al-muqfi, ana ce mashi nabiyur rahama, ana ce mai nabiyut tauba. Samahu Allah ta'ala fil qur'anil karim rasulan, nabiyan, ummiyan, mubashiran, naziran, wa da'iyan ila Allah Bi iznihi wa sirajan muniran muzakkiran wa ja'alahu Allah ta'ala ni'matan wa rahmatan wa hadiyan. Dan haka Muhammadun Ahmadu nabiyyu tauba nabiyyu rahma alhashir alaqibu, dukkanin suna ne irin na manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don haka hatta a suna ba ɗai yake, Hamidun ne, Muhammadun ne. Mu an same suna Ahmadu dan ya zamanto Ahmadul Hamidina, ko kuma Ahmadu Ahmadul Mahamudina, don atta'ibuna al'abiduna alhamiduna as-sa'ihuna arraki'una as-sajiduna al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillahi wa bashshiril mu'minina. At-ta'ibuna al'abiduna alhamiduna as-sa'ihuna arraki'una as-sajiduna al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wa bashshiril mu'minina. Don haka Ahmadul Hamidina lirabbi ko kuma Ahmadul Mahamudina, sai ya zamanto ko ya zamanto ala wazana af'alu bi ma'anar fa'ilu, kamar ka ce ka a'lamu, ko kuma ya zamanto akan matsayin ismul mafa'uli ka ashaharu kenan Ahmadu, ko zamanto Ahmadul Hamidina ko Ahmadul Mahamudina. Don haka Muhammadu sai zamanto ismun mafa'ulin ne, wato mina tamhidin ne mubalagatan, ko kuma Ahmadu sumiya bidhalika likasrati kisalihi mahmuda, ko kuma Ahmadu sumiya bidhalika li'annahu humida marratan ba'da marra, ko kuma Muhammadun ya zamanto sumiya bi hadha al-ism Muhammadu li'anna Allah ta'ala hamadahu wa kadhalika al-mala'ikatu wal anbiya'u wal awliya'u. Don haka Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama zababban suna ne Allah ya bashi, ba suna ba ne babbarkatai kamar irin na kowa ba. Bayan Allah ya mai zaɓi na suna na yabo, shi yasa kamar ja'a kamar sabbata kama tabbata fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wa sallam alam taraw kayfa yasrifu Allahu anni shatama al-quraish wa la'anatuhum, yashtimuna mudhammaman wa yal'anuna muzammaman wa ana Muhammad. A cikin Bukhari da Muslim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa kadiba kaga irin yadda Allah yake kawar da zagin mushrikai daga barina. Yace suna zagin abin zargi, suna aibanta abin zargi, suna tsine ma abin zargi, ni kuma Allah ya samu na suna abin yabo. Kaga in suka yi zagin ba da ni suke ba. Ba sai ban kuna gane Hausa ba, ku gane ba? Kai, ba ku gane ba. Yanzu kamar in mutum ya je ya zagi Annabi ko ya yi hoto na banza irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hoto mara kyau, da Annabi ne yake? Ashe Annabi mai yana da kyau ko? Yo da wa yake? Yo kaga Annabi kyau gare, in kai hoton shi baya da kyau sai a ce maka mi? Ka gani, alam tarau kaifa yasrifu Allahu anni shatama Quraish wa la'anatahum yashtimuna muzammaman wa yal'anuna muzammaman wa ana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan mutum yayi surutun shi na banza ya ɓata Annabi ko na ba, mu sa Annabi mu kyau gare, wallahi kyau gare, wari ne dogo mai kyau. Tsayin Annabi ba tsayi ba ne ba irin wannan wanda bai da alƙibla, kuma ba gajere ba ne ba irin wannan gajarta kuma mai can ƙasa, madaidaici ne shi, ba fari ba, shi bai ja ba ja ba, akwai gashi mai kyau gare, a kowane kiya kyau ke gare shi. Don haka ba ya ɓatuwa ta ko'ina, hancinsa mai kyau, idanunsa mai kyau, kominsa mai kyau. To kaga in ka zano abin da ba haka ba sai mu ce mashi eh kai zane, amma wallahi dan baka san shi ba, ba haka yake ba, shi kyau gare. To shine sunan da Allah ya bashi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Don haka sai ku riƙa sa natsuwa cikin tafiyar ku, ku riƙa aiki da hankali da ilimi cikin tafiyar ku, ku riƙa aiki da basira, ku san annabinku. In kuka san annabinku ku san musuluncin ku, in kuka san musuluncin ku ku san Allah, ai magana ta kare. Wanda ya san Allah ya san annabi ya san musulunci, ai magana ta kare. To sai ya zama kana addini kai baka san annabinka ba. Yanzu aka zo aka tambaye ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamun, har duk abin da ka sani cikin jikin annabi rubuce yake. Duk abin da ka sani da abin da ya mallaka, haƙoran da ke da ko gidan shi da koshe da ke da ko gidan shi da bargon da ke da ko gidan shi duk rubuce yake.
Dukka sai ka san sa, ka san annabinka, baka da matsala. In mutum ya magana ta annabinka, aya ba shi ba ne ba. Ba ji HD ka ta bibliotheque islamique sai ka gano kowa ya annabinka. Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Don haka Allah ya baya suna mai kyau, kamar yadda ya bashi kuma salsala mai kyau, kuma haka ya bashi gari na aminci. Wattin wa zaitun wa tur sinin wa hazal baladil wa hazal baladil. Duk duniya babu amintaccen gari kamar Makka, babu. Kaga har garin ma sai da aka zaɓen mai har garin ma nashi ya sha bamban da kowane gari a duniya. Banda gari kuma karnin da aka same sa yafi kowane gari, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Abi Huraira yake faɗi, yana cewa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni ne cikin karni mafi daraja daga cikin karnin da ake samun Bani Isra'ila, karnan fa karnan, hatta ba asanallahu fi karnin lazi kuntu fi, har Allah ya kawo ni cikin karni mafi daraja, kamar yake cewa khairul qurun qarni summa allazina yalunahum summa allazina yaluna. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane tsari zababbe ne, komi nasa kimtsacce ne, komi nashi na da asali, yana da kyawu, yana da martaba. Yanzu yaya za a yi mu gane annabi ya sha bamban da sauran annabawa da sauran halitta? Mu dawo mu tambayi Ƙur'ani, mu ji menene alaƙar fifikon shi da sauran annabawa, mu ji matsayin shi a wurin Allah. Na farko, ko ba komi, Allah ya azama annabawa doka, ya umarce su da doka cewa duk annabin da aka yi katari ala sabilil fard wa taqrir wa taqdir yana raye, annabi ya zo a duniya lokacin nan, wajibi ne wannan mutumin duk da annabta ta ya zo ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, ya bita, sannan kuma ya taimaka mai wurin aikin da'awa. Shi kaɗai ke da wannan matsayin a cikin Alƙur'ani. Ƙaunin ta'ala, Ubangiji yana cewa: wa iz akaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitab wal hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Duk annabin da ya zo tun daga Annabi Adamu, sai da Allah ya sinyan alkawali da pact da shi da Allah cewa ka zo a matsayinka na annabi kai wa'azi, amma da sharaɗi, duk da aka yi katari na ƙaddara kaina zan aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a zamaninka, to ka bar aikinka, kai ma ka yi imani da shi, ka kama mai aikin da ya zo yi. Laqad akaza Allahu misaqan nabiyyin, dukkanin kowane annabi sai da Allah ya ɗauki alƙawari da shi, sai da suka yarjejeniya, zan baka annabta da littafi, amma duk lokacin da summa ja'akum rasulun musaddiqun, manzo ya zo yana gaskantarwa ga abin da kuke aiki da shi na da'awa, la tu'minun bihi, cha ku yarda ku yi imani ku biya, sannan kuma ku taimaka mai bisa aikin da'awa. Sai Allah ya ce a qarartum, a qarartum, kun karɓa, kun sani, wa akastum ala dhalikum isri, qalu aqararna, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kun yi sun yi kun yarda haka? Suka ce eh. To tunda kun yarda, ni ma Allah na yarda, ina shaidu akan wannan. In annabi ya zo, kowa ya aji matsayin shi ya zo ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan ka yarda tilka rusul faddalna ba'duhum, ka yarda kuma haƙiƙan Allah da kansa ya faɗi ya bambanta su, ka yarda da wannan, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, ka yarda wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. Ƙarin da ke nuna maka cewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sha bamban da sauran annabawa. Da shi da Annabi Ibrahim wa aka fara aikowa? Da shi da Annabi Musa wa aka fara aikowa? Da shi da sauran annabawa kawai ya riga zuwa tsakanin shi da su? Sun riga shi zuwa, amma in Allah ya tashi magana sai ya fara ambata shi kan nan ya ambata su. Sai ya kira shi kan nan ya kira su, kuma alhali shine ya zo daga baya. Kaji ko a gidanku kun kai ku 10 sai an fara kiran ɗan auta kadat ko kan nan a dawo ga maya ana zane, to in ba a sanna ba kaji an ce da magana cikin gidan nan.
To Allah sai ya fara kiran annabi yake kiransu. Walaqad akazna misaqan nabiyina wa minka wa min nuhin wa min nuhin. Haka Allah faɗi. Kamar yadda ya ce walaqad auhayna ilaika, kamar yadda muka yi wahayi zuwa gare ka, muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, sai ce wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima, sai ce wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa wa Isa. Bayan ya ce wa Isa, sai ce wa Ayyuba wa Yunusa. Bayan ya ce wa Yunusa, sai ya ce wa Haruna, kannan sai ya ce wa Sulaiman, sai rihe aya ya ce wa ataina Dauda zabura. Da wa ya ware? Da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fara ambatawa. Da ya ce shara'a lakum min ad-dini, sai ce ma wasaina bihi Ibrahima, wa laqad shara'a lakum min ad-dini ma wasaina bihi Nuhan, sai ce wallazi auhayna ilayka, sai ce kama wasaina bihi Ibrahima, sai ce wa Musa, sai ce wa Isa bin Maryam wa Isa, sai ce ana qimu ad-din fala tatafarraqu fi, sai ce kabura 'alal mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Kadiba yanda Allah ke nufi, walaqad akazna misaqan nabiyina, kana sai ce wa minka. Ji abin da ce, walaqad akazna misaqan nabiyina, kana sai ce wa minka, sai ce wa min Nuhi, sai ce wa Ibrahima, sai ce wa Musa, sai ce wa Isa ban Maryam wa akazna minhum misaqan galiza. Shi ya zo daga baya, amma Allah na ambata shi ga hanya ambata sauran annabawa. Don haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zababban zababbu ne tabbas. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Yanzu tunna Allah ya zaɓe shi, mun samu dalilai kwakwara misali. Sai mu tsaya mu ga me aka bashi wanda ba a ba sauran annabawa ba. Ai daga na ake gane ko bambancin soji da soji mine ne? Garad. To tun da an ai duka soji sunan su ko me ke bambanta su? Garad. To yanzu an ce an bambanta shi, ya za mu nemo dalilan da ke cewa ga su? In muna so mu kawo su kwara kwara, za mu yin suna ma sati na gaba wata kila da kalmar hita. Amma akwai wata aya cikin Qur'ani wadda Allah ke cewa inna a'adaina kan a kai nan dukun iya inna a'adaina kan yawa inna a'dainaka, ko a wata ƙira'ar sai a ce kaka, ya ake cewa wata ƙira'a inna an ɗainaka, an ɗainaka bi ibdalin wato ainin nunan, amma wa laysatun nunu mubaddalatun anil aini. Inna a'dainaka ko kuma inna an ɗainaka. Idan ka ce inna a'dainaka, inna da ma Allah ya kawo a nan ta zo ne inna tufidu ta'kid wa tahqiqul khabar, ya ce inna tabbas, sai ya ce a'a ɗainaka. Kaga ja'a bi labzil madi, dan me ya zo da lafazi madi, ya zo da abun sai fa sai an riga ma an kare. A'a ɗainaka tini mun baka, dan me da tahqiqil amri, don a nuna maka abun wa annahu amrun sabitun, an yi an kare ne har an baya. Inna a'adainaka, a'adainaka a bisa lugga, a'adainaka ala wazanin fau'alun min al-kasrati. Inna a'adainaka al-kautsar, al-kausar imma alamun wa imma wasafun. In ka ce alkausar, in ka ɗauke shi akan al'alamiya sai zamanto na Harun ne fil janna. In ka ɗauke shi alkausar yana matsayin wato wasafin ne, sai ka maida shi alkairun kasirin dan fau'al. Larabawa duk abin da ya yawa min wato kasirun min al'adad aw al-qadar suna ce mashi alkautsar ala wazanin fau'alu, wal wawu huna za'ida. Alkausar mun baka alkairun kasirin, alherin da baya da iyaka. Mun baka alherin da baya kilguwa, baya da iyaka. Ba mu taɓa ba kowa irin wannan alherin ba.
Inna a'adainaka, dan ya ce bai ce ba inna atainaka ba, sai ce inna a'adainaka. Dan cikin suratul duha ya mashi alƙawari, ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka. Hunaka fi suratul duha wa'adul lil ila'i, wa huna fi suratul adinna sai ya zamanto inna a'tainaka, sai cikin suratul kausar ya zamanto wafa'un ne bil ahadin, shine al'ada'un badawanci. Can cikin suratul duha cewa wala sawfa yu'tika rabbuka, ni Allah zan baka. Anan cikin suratul kausar sai ya ce a'a naka na baka. Can ya ce zan baka, nan sai ya ce na baka. Menene ya bashi? Sai mu bincika Qur'ani mu gani. Fa qaulillahi ta'ala inna a'tainaka al-kausar, mun baka al-kausar. Menene dalilin wannan magana? Saboda mutane ne suka zo da annabi na Makka, dan shi ya mutu da ake kira Qasim. Da ya tafi Madina sai dan shi ya mutu ana kira Ibrahim. Bayan ya rasuwa Abdullahi, sai mutane suka ce tun annabi ya mutu an huta, baya da zuri'ar da za ta ɗaukar relab, shikenan sai kowa ya ƙare ba maganar annabta, shikenan kun ba maganar wa'azi, ko ya riga ya ƙare. A nasu tunani annabta gado ne. To wannan manzon Allah bai ji daɗi ba, an ce zuri'a ce mai yankakkar zuri'a, mai yankakkar baya, wanda daga gare shi babu kowa. Yanzu maimakon Allah ya ce mashi qul inna a'inaka, sai Allah ya ɗauki hukuncin mubasharatan ya shiga ma annabi. Amma lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce ma annabi qul, ka faɗa masu huwa ahadun, qul huwa Allahu ahad, ce masu ni kaɗai nake, ba ni da ɗa. Amma nan da aka ce annabi ba ya da ɗa, can samun ɗa ga Allah aibi ne, rishin samun ɗa ga mutum kuma illa ne. Zan maimaita, samun ɗa ga Allah illa ne, rishin samun ɗa ga mutumin kuma matsala ce. Yanzu can Allah da aka ce yana ɗa, to samun ɗa ga Allah da yake illa ne, sai Allah ya ce ka faɗa masu qul huwallahu ahad Allahu samad, ka ce musu lam yalid, kuma ka ce musu walam yulad, kuma ka ce musu walam yakul lahu kufuwan ahad. Amma yanzu da aka ce annabi baya da ɗa, maimakon Allah ya ce mashi qul, kawai sai Allah ya ce inna a'tainaka al-kausar, ba shi ne ba zai faɗi, ni da kai na zane insha Allah. Me yake nufi a nan? Allah na nufin an me ɗa ba shine magana ba. Yau ɗiya nawa aka haihuwa suka matsa mutane cikin gari? Ɗiya nawa aka haihuwa su waye? Yanda aka haihuwa ba su ne suke sata ba? Ɗiyan da ake haihuwa ba su ne suke shan alaba ku da akarci ƙasa da jan gargari da komi da komi, ba su ne ke shan taramul ba? Ɗiyan da aka haihuwa ba su ne suke yawo da wuka ba suna soke mutane ba? Ɗiyan da aka haifa ba su ne suke ɗauka salula ba? Ɗiyan da aka haifa ba su ne suke sata kaji cikin unguwa? Ba su ne suke yanka ragunan mutane ba? Ɗiyan da aka haifa ba su ne ke sata itace ba suna yin wake da dare suna tusa ba? Ɗiyan da addu'a suka na ba. Ai ba maganar yaya ake ba. MC MC ko suna nan? Kuna nan? Yayi. Eh MC kasan mutanen malam ne, almajiran malam ne. To mu haɗu makaranta da ku dai. A rage hayaniya da Allah, kuma a rage dirage. Kun san an yi ranguwa yan mata da yawa wallahi. Akwai matsala cikin ƙasar, duk kuke haddasa ta, a rage. Allah ya kama mana. A kawo alheri cikin unguwa, a riƙa sharar masallaci, ana kawo alheri. A bar sami zuka ana hana mutane kwana, duk tsoyin nan tansiyon ke gare su, kuna tuta musu. Shine sai Allah ce manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna a'tainaka al-kausar. Ai ba damuwa dan baka da yaya, mu da muka baka kyautar da bata da iyaka. Mun maka alherin da duk duniya ba mu taɓa kowa irin shi ba. Don haka da Allah ya ce mai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Bari mu ɗauki wani abu kaɗan mu hara gwadi irin kyautar da Allah ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, wai me yasa muke sallah da azumi da zakka da ibada ba dan Allah ya yarda mu ba? To shi Allah so yake annabi yarda da shi. Yanda annabi yake so shine Allah yake so. Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Jama'a ku ce Allahu akbar. Jama'a ku ce Allahu akbar. Jama'a ku ce Allahu akbar. Makka annabi ya bari yana sallar, yana kallon Jerusalem, ya tafi Madina. Yayi wata 16, a wata ruwayar 17, yana kallon Jerusalem yana sallah. A Makka in yana sallah Jerusalem yake kallo.
Ya tafi Madina plus de 16 ou 7 mois, 17 mois, yana kallon Jerusalem yana sallah ba dan yana so ba. Ga alƙiblar baban shi Annabi Ibrahim, amma kuma can Allah ya umarce shi. Bayan su, amma ya bi umarnin Allah. Allah ya yi wannan hikima watakila dan Yahudawa da ke da kai Madina ko sun so shi saboda ya diba alƙiblar su. Sai suka koma suna mai rashin kunya. Sai yana nuna ma Allah ni ga inda nake so. A wata ruwayar ya ce ma Jibril ka ce ma Allah Ka'aba. Sai Jibril ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallama ni ma umurta ta ake ba ni wannan magana. Amma kai in ka roƙe shi zai saurare ka. Annabi na sallah bai san Jerusalem, bai so, bai so. Saboda duk bala'in duniya daga can yake hitowa, ci hanci da rashawa, cin kunne da jan baki, duk bala'in da ka sani, a tsara kashe mutane, a kawo talauci cikin ƙasa, a kawo ciwo cikin ƙasa, a yi makamai a kashe mutane, kullum ƙirƙire-ƙirƙire. Ko film suke ba su taɓa yin film ba na zaman lahiya sai yadda za a kashe mutane. Annabi ya ce bai san nan wajen. Ana sallah annabi na kallon bisa. Allah ya ce ma Jibril ka je ka faɗa mai qad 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 nara taqalluba wajhaka fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kad haqiqan tabbas nara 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 ya Rasulullah, muna ganin taqallub wajhika fi sama, muna ganin jujjuyawa ganin ka sama, kana jiran wahayi daga Allah, kana son mu juya ka inda kake so, ba ka san Jerusalem, Ka'aba kake so, falan waliyannaka qiblatan, tabbas za mu juyar da kai, za mu fuskantar da kai ina qiblatan tardaha, alqiblar da kai kake buƙata ya Rasulullah. Aka ce kawai fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, bar Jerusalem kalli Ka'aba, kai fa aina ma kuntum fa wallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram. Allah ya mu annabi abin da yake buƙata saboda wala sawfa yu'tika rabbuka, wala sawfa yu'tika rabbuka, inna a'dainaka al-kausar. Gaba ɗayan mu Allah kai mu. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya wuce wasa a wurin kowa, na rance da girman Allah, ya wuce tunanin kowa. Taba manzon Allah na rasa, na hana zaman lahiya a duniya. Shi ɗaya ne wa, shi ɗaya kacal. Allah ya ce in yana cikin al'umma in aka ɓata mu Allah dare, Allah ya yi haƙuri. Wa ma kana Allah yu'adhibukum wa anta fihim. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai maka wurawa azaba ba mutakar annabi na cikin wannan al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cewa al'umma idan matuƙar annabi na cikin al'umma to Allah na iya haƙuri da dukkanin laihin da take. Don Allah duk duniya wake da wannan martaba? A ce samun annabi cikin al'umma na ɗauke hushin Allah, samun al'umma manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cikin al'umma na hana Allah ya ma wannan al'umma azaba. Allah ba zai ma al'umma azaba ba. Wa anta wawul haliya jumlatul haliya, matuƙar kana cikin wannan mutanen Allah ba zai ma wannan al'umma azaba ba. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine manzon da Allah ya ce kai yayi abin da zai sa matan ya yarda da shi, su nemi yarda ce. Babu wani mutum da Allah ya yarda da annabi ya maka dan ka yarda da shi, sai dai shi ka yi abin da za a yarda da kai. Don Allah ya sabkar da sura ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Haba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan me za ka haramta abin da Allah ya halatta ma? Ka haramta shan zumuwa ko ka haramta baiwa dan kana son neman yardan matanka. Kar ka ƙara yin wani abu don biyan buƙatar matanka, matuƙar ba Allah ya haramta maka wannan abun ba. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne wa kadai ya kai da in aka yi gulma da shi Allah ya ƙi yarda sai ya hidi mai. In aka yi gulma da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah sai ya hidi ma annabi ya ce an yi da kai. Eh, an yi da kai.
Wa iza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'at bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Wa idh asarra an-nabiyyu, wa iz katina zarfu zamanin ne mansubun bi fi'ilin mahzufun taqdiruhu uzkur ya Muhammad, uzkur, katina lokacin da iz asarra an-nabi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya labarta wani zance ila ba'da azwajihi, akan sashen wasu matan shi, ya ce kakki faɗa ma kowa. Falamma nabba'at bihi, a yayin da ta ba da labari, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya nuna mashi cewa sirrin ɗin da ka faɗi ai an tona shi. Ana faɗa mai sai ya zo ya faɗa mata, ya ce ke yaya muka yi da ke mu yi magana ta sirrin kuma ki ɗauki maganan nan ki faɗi? Falamma an ba'a bihi, da ya bata labari, qalat, ta ce man an ba'aka hada, wa ya sanar da kai? Qala, sai ya ce nabba'ani al-alimul kabir, masanin da ke ba da labari, masani wanda ke ba da labari, ba masani wanda ake ba labari ba. Yanzu ga duk tsananin mulkinka, duk saninka, sai an baka labari ko? To shi al-alimul al-kabir wanda ke ba da labarin, to shi ya sani, shi ya sanar da ni. Shi yasa inna a'dainaka al-kausar, alherin baya da iyaka. Shi yasa aka yi huzzifal mausuf, sai aka bar suffa, aka bar mausufin, aka shahe mausufin, aka bar suffa. Dan mi? Dan in aka yi haka nan sai zamanto ablaga fil umum, sai zamanto ya haɗa komi da kowa. Tunda alkausar in ma zamanto alam, in ma zamanto wasafin. To haka kasancewa shi wasafin yayi, in aka bar sa cikin alam zai zamanto nahar, don akwai bambanci tsakanin naharu da haud. Wanda ya ce wa minbari ala haudi, shi haud nan duniya yake. Shi yasa aka ce wanda ya canza addini in ya zo sha sai a kore shi. Amma shi nahar cikin aljanna yake, wanda ya sha shi ba zai ƙara jin kishirwa ba domin cikin aljanna yake. To alkausar in ya zamanto akan alami, to har cikin hadisin akwai maganar fihi ya ce kairun kasir. Don haka ka gani wasafin ma ya shiga cikin alamiya, wasafiya da alamiya, to duka sun shiga cikin wannan kalmar ta cewa alkausar. Don haka daga ciki manzo sallallahu alaihi wasallam irin alherin da Allah ya mai na Allah bai yarda a taɓa ya ba sai ya shiga mai. Shi yasa duk duniya tunda kaga an taɓa matan annabi, sun taɓa annabi, ba a zamana lahiya ba. Duk wanda ya taɓa annabi min babu aula Allah ya kishawa mai lahiya. Allah ya ce, manzo Allah yake cewa in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Idan kuka matsa ma annabi, in ji Allah, zan shiga mai bayan ni Jibril ya kama kai, duk masu imani za su kamawa, har ma mala'iku za su ba da goyon baya, don saboda Aisha da Hafsa sun matsa ma annabi, Allah zai musu yaƙi gaba ɗaya. Shi kaɗai ke da wannan ƙimai, shi kaɗai ke da wannan darajar, shi kaɗai ke da wannan matsayin, shi kaɗai ke da komi da komi da kake gani na karamci da kamala da Allah ya bashi. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah neman yarda ce falasofa yu'tika rabbuka fatarda. Shi yasa ce inna a'dina kal kausar. Annabi Musa shike neman Allah ya yarda da shi, ya ce wajultu ilayka rabbi litarda, ni na zo wurinka dan ka yarda da ni. Amma shi annabi sai aka ce falasofa yu'tika rabbuka fatarda, zan maka abin da zan baka, in yi ta baka, in yi ta baka, in yi ta baka, har sai ka kai ka ce ka yarda da abin da na maka. Manzon Allah kaɗai ke da wannan kima, shi kaɗai ke da wannan daraja. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya yake ba da sauran annabawa da kaji tilka rusul fadalna ba'dhum ala ba'd wa laqad fadalna ba'd an-nabiyyin, saboda rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahum al-khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. In suka ɗauki sauran annabawa ko zagin sa aka yi, Allah bai shiga masa, sai dai salama in suna ramawa. Allah yanzu Musa da ya zo da ayoyin shi wurin Fir'auna, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, fa qala lahu Fir'auna, ya ce ka inni la azunnuka ya Musa masahura. Kai Musa dan dabo ne kai, Wallahi dan dabo ne kai. Sai Fir'auna Musa ba ya jira Allah ya sauka mai aya shiga mai, dan ya san ba a shiga mai. Sai ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura. Yace tabbas laqad alimta, ka san da ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi. Yace fir'auna kare ciya kake haba, ka san aikin Allah ne, kunya ciya ba ka san ka gaban anna lahira ka sha kashin ciya, amma ka riga ka yi kowa sanin Allah ne. Yace kuma ni in kana kallon dan dabo ne, ni kuma ina kallon ka halakakken mutum ne kai. Annabi Hud da yazo yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, wa qala al mala'u min qaumihi, suka ce masa kai annabi Nuhu wa inna lanaraka fi dalalin mubina. Suka ce Nuhu ka hobaci, ka hobaci, ce igare, ce igare complete ma wallahi sai fini. Bai tsaya Allah ya aiko wahayi ba dan ya san ba a shiga. Sai ce ya qaumi wallahi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace ni ba batacce ba ne ba wallahi, dan aikin Allah ne. Kaga sai ya shiga makanshi. Annabi Hudu da ya zo yana wa'azi, yana wa'azi, wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, suka ce masa kai Nuhu inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al-kadhibin. Ƙarya kake, wawa ne kai. Kale ce ya qaumi laysa bi safahatun wallahi walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace wallahi ba wawa ba ne bani, ni wallahi ba wawa ba ne ba. Yace ai ko na akai. To tsaka jama'a. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursilan. Kawarawa suka ce ma annabi kai kare ciya kake, kai ba aiko ka akai ba. Sai Allah ya ce kaka ce masa na aiko ka, ƙyale su. Qul ka ce masa dai kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ka ce masa Allah dai ya isa shaidu tsakanin da ku, amma ni ba ni ce maku an aiko ni din ko ba aiko ni ba, amma ba kun ce ba aiko ni ba, ku jira. Da aka tashi ba da amsa sai aka buɗe da rantsuwa, aka ce Jibril sabko zo, ya zo. Ina za ya budewa? Sai ce Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Innaka laminal mursalin. Sai aka fara aka ce Yasin. Shi yasa lokacin fassarar Yasin tana ɗaukar sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko Yasin ya insan, ko huruful muqatta'atin, ko hurufut tanbihi li ala ijazul qur'an. Yasin dai tunda ba shi ne muke fassara ba, wal qur'anil Hakim. Kai Muhammadu, ina rantsuwa da alqur'anin nan kyautatacce, tsararre, kimtsacce, wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Littafin nan tsararre, inna na nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Ina rantsuwa da shi, wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Inna adatu tawkid, Allahu muwadatul liqasam, dukkanin aka sanya su ciki, aka ce na rance, kamar Allah na rance da kaina ni na aiko ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, suka faɗi a wata aya suka ce wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikr. Kai yawayo, kai da kace an baka Qur'ani, yace ni eh kamar haka, sai aka ce kai dai baka da hankali. Sai ya ƙyale bai ce komi ba. Sai Allah ce ma Jibril sabako an taba mutumin, je ka kai bayani, buɗe mana sabuwar sura ka fara magana a kansa. Ina ne za buɗa? Sai aka ce nun, sai aka yi rantsuwa, wal qalami, aka ƙara wa ma yasturuna. Me ya jawabul qasam? Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Suna magana suna cewa mahaukaci ne kai. Allah ya ce ah wallahi baka da hankalinka, daram kake, kai kowa hankali ma wallahi, daban kake da su. Ka san shi wanda bai gane ba shine bai da hankali, amma wanda ya gane ai annabi ya gane kuma ya sani kuma ya iya kuma ya fahimta. Intelligent, intellectual, malam cultivé, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gestion, économie, komi da komi ya iya, agriculture, agronomie, science politique, komi ya iya. In kana faɗa siyasa, ka je ka karanta tarihin annabi, siyasatu dakiliya da karijiya, ka ga inda ya mu'amala da mutane, ka ga adalci irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da yadda ya mu'amala da kowa. Duk mun kai bayani kun gane kowa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala da aka zo ana magana wani lokaci sai aka jima, Manzon Allah bai samu sako daga Allah ba. Shiru. Sai aka ce ai kaga kwana biyu bai ƙara cewa qala Allah ba, ai Allah ya raba da shi, an kare. Kai Allah raba mutum da shari da hasada. Shiru suka ji ba labari, bai ƙara magana ba, suka ce sun rabu, Allah ya yi ban kwana da shi, ya ƙyale shi. Sai Allah ya buɗe da rantsuwa, sai ya ce mashi waduha wal laili idza saja ma wadda aka komawa da aka bitta shididin ko bitta kafifin, ma wadda aka almufaraka, ma wadda aka attarkun, bai barka ba ko bai rabu da kai ba, ubangijin kawa ma kala bai maka ban kwana ba, har yanzu kuna tare. Don haka ya kawo lokaci guda biyu, ya ce wa duha sahiya kenan, wallahi da daddare, don Allah ya nuna da sahiyan muna nan da daddaren muna nan. Eh, wai ya nuna masa ya ce abu mu taɓa rabuwa ba da shi ba, ko da sahiyan ko da daddare. Shi yasa ya ce wa duha, kuma sai ya ƙara sai ya ce mi wallahi. Ai akwai sahiya akwai dare ko? Ya ce to wa duha ma wadda aka rabu ko ma kalla a duha, sannan kuma ma wadda aka rabu ko ma kalla fil laili, dare da rana muna tare da kai, ban taɓa rabuwa da kai ba ko da daddare balle da daddare da rana. Yace wa duha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Shi yasa wala sawfa yudika rabbuka fatarda inna a'dainaka al-kausar. Don haka a nan abin da aka yi a nan wurin, manzo sallallahu alaihi wa sallama kyaututtukan da Allah ya mashi da kariyar da Allah yake mashi baya rama makan shi, sai dai Allah ya shiga mai. Shi yasa in yana zamane Yahudawa suka zo, wa iza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim law la yu'adhibuna Allah bima naqul qul ya ce hasbuhum jahannama yaslawnaha fa bi'sal masir. In annabi ya zo yana wa'azi ko yana magana, Yahudawa in suka zo sai su ce mashi samu alaika, maimakon su ce mashi assalamu alaik sai su ce samu alaika. Shi yasa duk abin da ka sani kalmar da za ta yi ɗaukar wata ma'ana, to sai su ɗauke ta su juya ta, saboda al'ada su ce a da, a yanzu kuma a nan gaba. Maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce samu alaik, ai mutuwa ta tabbata gare ka don mu huta, sai su wuce lahiya lau. Sai ce inda annabi ne uku ga mun zage shi an zauna lahiya, da kamata yi in maka zage shi in annabi ne Allah ya mana azaba. Eh, ka san hanzu akwai masu wannan abin. Akwai mutumin da yake tunani in ya samu Malam Usman ko Abubakar Musa ya ɗuga mai kulli ko Malam Nazir, sai ya gani in ya tafi gida lahiya lafiya, ce ba malamin Allah ba ne, a ga na buge shi an kwashe lahiya. Wallahi muna buguwa. Eh, sai dai ba mu sa abin da za biyo ba, amma muna buguwa. Eh, ba mu hida mu komai zai biyo, amma muna buguwa, muna buguwa, muna zunguruwa, muna ɗauruwa, muna ruhuwa. Eh, muna ruhuwa, muna buguwa, muna ɗauruwa, muna zaguwa. Eh, sai dai me zai biyo ba mu sani ba. Eh, tana yiwa an muka yi hushi wani abu ya biyo baya, tana yiwa an muka tashi da dare muka hushe da kuka wani abu ya biyo baya, tana yiwa an muka rabka muka kulli mala'ika ya rake mun buge ka mu buge banza. Wallahi ku ai baka ji Annabi Musa ba, fa kazahu Musa fa qada alai. Annabi Musa da ya bugi wani mutum bugu guda ba mutuwa ba. Ai wani bi malamai suna tare da ƙarfin mala'iku, in ya buge ka ka bugu wallahi. Idan kar kai gajere garaje dan nace ka buge Malam Usman ka haɗe shi dan gawo gai ta dabga. Gaba eh sun ce to la yu'azzibuna Allahu bima naqul, dan mi Allah bai mana azaba da abin da muke faɗi? Kala sai ya ce hasbuhum jahannama, kai ƙyale su, ai wutar jahannama ta ishe su, yaslawna haza su shige ta, fa bi'sal masir. Allah waddaran wannan mashiga da za su shige ta na tashin kiyama. Don haka wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna dai maganar wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru, zababban zababbu. Dalilin zabin da muke magana tsakanin shi da annabawa, ga wasu irin mazaya, wasu irin manaqib, wasu irin martaba, wasu irin falala, wani irin daraja da ɗaukaka da Allah ya bashi bai ba sauran annaba ba, balantana gama garin al'umma da ke da a duniya. Wanda a ciki za mu ƙara bayani akan irin tsarki da gyaggyarawa da Allah ya ba annabi. Ya gyara shi ta ɓangaren harshen shi. Manzan Allah zakkahu zakka lisanahu wa sidqahu. Manzan Allah ya an tsarkake mai harshen shi. Annabi baya ƙarya. Manzan Allah baya ƙarya. Mafi girman abin da annabi ya tsana a duniya ƙarya. Kai kana ƙarya, matarka ƙarya, ɗiyanka ƙarya, Shugaban jam'iyyar ka a guli ƙarya, shugaban fartin ka tantabara ƙarya, shugaban fartin ka kaza ƙarya. Annabi baya ƙarya, baya son ƙarya. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu ma as-sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wa kunu ma as-sadiqin, ku bar ƙarya. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhib yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila an-nar. Wut ƙarya ba ta da daɗi, annabi baya santa. Don haka Allah ya tsarkake shi, sai da Allah ya rantsuwa ya ce wa najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kana sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Babu sentiment, babu passion, babu ƙarya. Kaga cikakken shugaba. Haka ake son shugabanci. Shugaban lakwal kake, ka zama mai gaskiya. Shugaban wata ƙungiya kake, ka zama mai gaskiya. Shugaba ne kai na société civile, ka zama mai gaskiya. Shugaba ne kai na jam'iyya, ka zama mai gaskiya. Shugaban ƙasa kake ko wani wuri, ka zama mai gaskiya. Ina amfanin ƙarya ga mutanen da ke jagorancin al'umma? Me za ta kai mutane? Ya za a samu cin nasara tare da ƙarya cikin al'umma? Farko cikin tsarkakuwar da Allah ya ma annabi, ma yantiqu anil hawa, baya magana bisa ƙarya, shi magana gaskiya yake. Ka inna annabi ya tsere ma kowa, malamin shi, professor ɗin shi, dakwatar ɗin shi, a girje ɗin shi wa ya sha bamban da malamin kowa a duniya. Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Malamin shi sunan shi Amin. Idan malamin ka zaman to makaryaci, to zai iya koya maka ƙarya. To malamin shi Amin, shi Aminin ne a can sama, sannan manzon Allah Aminin ne a kan nan ƙasa. Dan daga cikin laƙubban annabi ana kiran shi Sadiqul Masaduq. Cikin siffar manzon Allah Ra'ufur Rahim, cikin alkunyarsa Abal Qasim, cikin sunan shi Ahmadu, Muhammadu, sunan shi ne Alkafi, Alhashir, dukkanin shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, nabiyur rahama, nabiyut tauba, dukkanin suna ne na manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai siffa, akwai ainihin lakabi, sannan kuma daga cikin sunan nake manzo sallallahu alaihi wasallama duk kun ji ɗaiɗaikun su da muka yi magana a farkon zaman mu a wannan. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallama banda magana te ganin shi ma mai kyau ne. Mazagal basaru, mazagal basaru wa ma daga, mazagal basaru wa ma daga. Manzan Allah ganin shi mai kyau ne. Manzan Allah bai kallon abin da bai kamata ya kalla ba. Bai kallo, bai kallo. Kallon annabi ma mai kyau, shugaban kirki kenan. Kallon manzan Allah abu mai kyau yake kallo. Allah ya tsarkake ganin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama hankalin shi tsarkakakke ne. Shi yasa da ce wannan zama idza hawa, sai ce ma dalla sahibukum, kannan sai ce wa ma gawa. Hankalin annabi mai kyau ne, ba irin hankalinka ba ne ba. Hankalin annabi ba ya cin ko goro ba ya ci. Ka san mutum yana cewa ba ni cin goro ba ni shan mi? Kai wani ya tsanani sai ya ce ko liftan ba ni sha. Ni kake sha? Sai ce daga madara sai kwai. Eh, kawo ya ruku wanga. Annabin da bai cin goro, ka mai magana taba. Wanda bai shan taba, a mai magana giya, a mai magana kokain. To ka gani, to kaga haka ake son jagora, ka jagoranci mutane ka zama mai hankali. Shi yasa masu farmi suka ce in ka sha giya kar ka tuka ka kashe mutane. Wannan jami'i iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Malaika Jibril kenan, manzon mu tsarkakakke da harshe, tsarkakakke da gani, tsarkakakke da ji, tsarkakakke da komi. Babu abin da Allah ya bar annabi sai da ya gyara abin shi tan tagari, ya gyara shi da kyau. Shi yasa in ka zama na gaban shi kana jagora, kana ganin jagora mai kyau. Amma ya sha bamban a zuwa kayan mutum ko yana shari'a sai ya sha giya ya tulub idanun sun jajjawar kamar an watsa mai barkono, kuma dan bakin ciki da rishin hankali sai ya ƙara kunna maka taba, sai ya ja ya haka sai ce maka wi. Walai. To ya za a gane abin da ake sa gane? Bayan giya kai ka kunna wuta, ka kunna wuta, ka sha, ka yi bisa ɗakin ya yi ɗumu-ɗumu. Wannan sai sa mutane ɗan san karau ɗin shi daga shiga zayi ga haƙin taba. Duk buran da ka sani ana buga taba, dole dole ɗan san karau ya yawo cikin wannan wurin.
Saboda zahi bisa ga zahi kuma ga wuta cikin ɗaki ana ta kunnawa. Ya sha giya kuma ya koma ya sha taba, kuma sai ya ɗaga maka, sai ya kaɗa ta ka, sai ce maka oui. Ni oui ɗin nake bana shi wallahi oui. Sai ka ji a ce kai koyi ka iya komi da komi, ai engineer ne wasu harkar kaza, amma da salula ta ƙare sai ya zo bakin katako na wuri na neman masu gyara, ba ta gyaruwa gare shi, kuma su mai wayo su ce ga mai gida ta ƙare aiki, ba ga an ma wuce yayin ta wallahi ba ta ƙara aiki, kuma ya barta. Ilitire ya mai intellectual wayo. Ka san ita Nijar abin da ta doka in baka yi boko ba intellectual ba ne ba, ba ruwansu da karatunka na Qur'ani. Duk karatunka na Qur'ani sunanka ilitire. Amma kana kwalla musu wannan yaran yare yare, ban ce ilmi ba, yare. In ka juya yaran, yaran da bai kai darajar zabarmanci ba, yaran ga bai kai darajar Hausa ba, bai kai darajar Buzanci ba, bai kai darajar Hillanci ba, kai ko darajar Gwarawa bai kai ba a wajen Gwarawa. Amma an tsaya ba kai raba sabe, sai mutum ya zo ya awa ɗaya na faran shi ya ƙare, ƴan lakwal ɗin ma ba su yi da gane me yake ni ba. Shi yasa in ka zo kai magana ka ce ga abin da yake ni, sai ce wannan vous n'avez pas compris. Le mot là yana iya ɗaukar sens kaza. Droite, droite, gauche, gauche, droite kenan. Kuma shikenan ta zauna wallahi, yana ɗaukar sens kaza kuma ya ɗauki sens ɗin kaza. Amma da can shi ga abin da yake ni ko gano shi ne sai ce kaza yake ni, kuma shikenan zai zauna. Amma da an ma Hausa sai ka ce a kamar cikin Kano ba inda za ka ɓoye mani. In ka mai zabarmanci ya gane. Don haka wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyaratun subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wurin kwanan mu ya kawo kuma sai rana ya Allah ya kai mu. Ta kowace hanya mutane sako suke badawa don a sanar da mutane ayyukan alheri, kowa ya ba da gudunmuwa, kowa ya ba da nashi ƙarhi don musulunci ya ci. Saboda musulunci shine ake ce ma effort. In aka ce jihadi bisa lugga effort, kowa ƙarin hali ne yake yi, kowa ƙoƙari ne yake. Wasu ba su fahimce mu ba, ku yi haƙuri, ba ma buƙatar haka nan. Kamar yadda nake so ku sa ma kanku, musulunci ba talakan addini ba ne ba, ba addinin talauci ba ne ba, addinin arziki ne, addinin wadata ne. In babu wadata cikin musulunci, ya aka ce a hidda zakka? Tambayar ku nake, in addinin talauci ne, dan me za a ce a hidda zakka? In addinin talauci ne, dan me Allah ke kawo magana anfiqu, anfiqu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum? Dan me? Ba addinin talauci ba ne ba. Sai dai a in musulmin suna da kasala ko suna da ragganci ko kuma suna da rashin yaƙini da certitude da conviction tare da abin da Allah ya masa alƙawari ne. Amma addinin musulunci addinin wadata ne, addinin daraja ne, kuma addinin mutunci ne. Ku girmama shi, ku tsare abinku, ku kama shi, da shi kuke alfahari, da shi kuke rayuwa, sanadiyar shi ne ƙasar ga take zama lahiya zaune. Duk duniya, duk yadda ake tunanin tashi hankali ya shigo cikin ƙasar nan, Allah ke tsare shi, Allah ke kare shi. Ba wata dubara ce ba. Kada mutum ya riƙa dogaro da tunanin cewa a'a, yawan makamai ko sojawa. Wallahi, wallahi, na rance da girman Allah, karatun Qur'ani ne ke zama da ƙasar nan lahiya. Na rance da girman Allah. Duk irin makaman da ake takama a duniya ba a kai wacancan ƙasashe ba, ba ku kai Libi ba, ba a zamna lahiya ba, ba ku kai Siri ba, ta ƙi zamnawa lahiya, ba ku kai Iraq ba, ta ƙi zamnawa lahiya, ba ku kai Afghanistan ba, ta ƙi zamnawa lahiya, ba ku kai Nigeria ba, ta ƙi zamnawa lahiya, ba ku kai kaza ba, ba ku kai kaza ba, ba ku kai kaza ba, babu abin da ke zama da kun ba Alƙur'ani ba. Littafi ne mubarakan mai albarka da Allah ya saukar, ake karantawa sahe da marice a cikin gidajensu, a cikin masallatai, a hilayen wa'azi, a wuraren huɗuba, kullum Qur'ani ne ake karantawa. In kana takamar yawa ko makamai, haka Allah ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iz nasarakumullahu fi mawadin kaseerin wa yawma Hunain iz a'jabatukum kasratukum falam tughni minkum min Allah shay'a. Suna takamar yawa a ranar yaƙin Hunain, su manzan Allah sahabbai suna cewa lau ba a ce nasara gare mu min ƙillatin, muna da yawa, in dai karanta yawa, rishin yawa ko rishin makamai ke sa a ci mutum, wallahi yau ba a cin maga yaƙi. Da Allah ya tashi gwada masu ikon shi, wallahi sai ya saka wara suka zo suna ba musulmi kashi, gudu suka riƙa yi musulmi, su suka yi yawa, su suka yi makamai bayan an yi fatahil Makka. Amma saboda albahari da takama akwai soji, da takama akwai makamai, sai Allah ya gwada musu ba shi ne ba. Waman nasar illa min indillah, in yansurkumullahu fala galiba lakum wa in yakzulakum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Fatawakkalu ala Allah, fatawakkalu ala Allah, fatawakkalu ala Allah. La malja'a wa la manja min Allah illa ilayh. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا احد. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا الا غفرته، ولا عيبا الا سترته، ولا هما الا فرجته، ولا مريضا الا شفيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا ضالا الا هديته، ولا عدوا مسلما الا هديته، ولا عدوا كافرا الا لعنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها الرضا ولنا فيها الصلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دينك، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai rana ya ta yau, sai rana ya ta yau, sai rana ya ta yau, insha Allah rendez-vous. Assalamu alaikum.
كلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى.